Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da zan gabatar mana da labarin Fansar Fatalwa na marubuciya Shamsiya Manga a ƙarƙashin jagorancin Manazarta Writers Association. Fansar Fatalwa Part 12, ci gaba. Lokacin da su Amra suka koma gida, Malam Kabiru baya nan sakamakon wata tafiya ta gaggawa da ta taso mishi, ya tafi cikin Kaduna. A tsakar gida suka zauna inda suka shiga fito da kayayyakin da suka zo da su ɗin. Ido waje Goggo Sa'adatu ta shiga bin su da kallo tana mamakin yawan kayan. Sannan ta buɗe baki ta dubi Umar ta ce, "Umar, wannan kaya fa haka, ko dai idona ne?" Murmushi Umar yayi sannan ya ce, "Goggo, ba idonki ba ne ba, wannan kayan duka na Amra ne, na tafiya makarantarta." Kayan Goggo Sa'adatu ta shiga ɗagawa ɗaya bayan ɗaya baki buɗe. "Kai Umar, a ina kuka samu kuɗin siyo waɗannan kayan haka?" "Wallahi Goggo, Anwar ne ya yi duk waɗannan siyayyar, kuɗin da muka tafi da su ma ga sunan ko taɓa su ba mu yi ba mun dawo da su." Umar ya faɗa yana ciro kuɗin a aljihun shi yana nuna wa Goggo Sa'adatu. Shiru Goggo Sa'adatu ta yi kamar mai nazarin wani abu kafin can ta ɗago ta ce, "Amma Umar, kana ganin hakan ba kuskure ba ne ba kuwa?" "Goggo, kuskure? Kuskuren me kenan?" "Ka fi kowa sanin halin mahaifinku, ka san sa sarai, idan har ya ga waɗannan kayayyakin ranmu ne gaba ɗaya zai ɓaci." Taraf Amara ta amshe zancen wadda tun da suka dawo sai yanzu ta yi magana. "Wallahi ni ma Gwaggo, tun da muka taho abin da yake ta mun yawo kenan a raina. Gashi ba halin mutum ya maka kyauta kuma ka ce ba za ka karɓa ba, amma ni na san matuƙar Abba ya ga kayan nan sai ya sa an mayar wa Anwar su. Kuma ma Gwaggo, kin ga Abba bai san alaƙar da ke tsakaninmu da Anwar ɗin ba, ni kuma gaskiya da ran shi ya ɓaci, gwanda kawai tun kafin ma ya zo ya ga kayan kawai a kira Anwar ya zo ya ɗauki kayan shi." Amara ta faɗa fuskarta da damuwa. "Haka ne Amara, ke ma kin ce wani abun, amma insha Allah zan yi ƙoƙari na fahimtar da Abba har ya fahimta. Kuma zan sanar da shi ƙudurin Anwar ɗin a kanki." Umar ya faɗa yana kallon su duka su biyu ɗin. "To shikenan Umar, Allah ya maka albarka, sai ya dawo ɗin mu ji abin da zai ce." Goggo Sa'adatu ta faɗa tana miƙewa tare da mayar da kayan gefe. Tashi Amara ta yi ta ce, "Goggo, bari na je gidan Anti Naja, matar Hisham. Bari na je na dawo, jiya ta ce na je na mata kitso." "To a dawo lafiya, ki gaida ta." Sai yamma likis Malam Kabiru ya dawo. Goggo Sa'adatu kaɗai ya tarar a gida. Da fara'a ta tare shi sannan ta mishi sannu da dawowa, sannan ta shimfiɗa mishi tabarma a tsakar gida kasancewar lokacin zafi ne. Abinci da ruwa ta kawo mishi, sai da ya ci ya tashi ya shiga wanka. Bayan ya gama komai ya zo ya zauna kafin Goggo Sa'adatu ta shiga bashi labarin siyayyar da Anwar ɗin ya yi wa Amra ɗin. Har Goggo Sa'adatu ta gama zancenta, Malam Kabiru bai ce uffan ba. Tun daga irin kallon da Goggo Sa'adatu ta ga Malam Kabiru ɗin yana mata, ta sha jinin jikinta. Tashi ta yi ta shiga ɗaki sannan ta shiga fito da kayan da Anwar ɗin ya saiwa Amra ɗin. Ai tun kafin ta gama fito da kayan gaba ɗaya ta ji ya kira sunanta da kakkausan murya har sai da hanjin cikinta ya kaɗa. "Sa'adatu, me nake gani haka?" Cikin inda inda Goggo Sa'adatu ta fara magana. "Malam, su ne kayan da nake faɗa ma a yaron can Anwar abokin Umar ya saiwa Amra. Wallahi yaron akwai kirki ga." Saurin dakatar da ita Malam Kabiru ya yi sannan ya ce, "Sa'adatu, yaushe hankalinki da tunaninki suka fara gushewa ban sani ba? Eh? Na ce yaushe hankalinki da tunaninki suka fara gushewa ban sani ba. Idan su Amra da Umar ɗin ba su da hankali, ƙuruciya tana ɗawainiya da su, ai ke babba ce kuma kin fi su hankali." Ya faɗa yana duban Goggo Sa'adatu ɗin fuska a haɗe. Malam saurin dakatar da ita yayi ta hanyar ɗaga mata hannu sannan ya ci gaba da magana. "To tun wuri ma ki gaggawar kiran Umar ɗin a zo a kira yaron nan ya zo ya ɗauki kayan shi. Kamar yadda na yi alkawarin zan sanya Amra a makaranta zan kai ta. Idan ina da shi, idan ba ni da shi, babu wani ɗan adam da zan nemi taimako a wajen shi. Don haka ni talaka ne, zan iya yin abin da zan iya akan Amra. Sauran ta yi haƙuri a hankali, idan Allah ya hore mun sai na mata, amma a yanzu a zo a mayar da kayan nan tun kafin ran kowa ya ɓaci. Wannan ai salon ku sanya a zage ni ne, to ba zai yiwu ba."
Tun daga ƙofar gida Amra ta fara jiyo maganganun mahaifin nata inda ta shiga cikin gidan bakinta ɗauke da sallama, sannan ta ƙarasa wajen da iyayen nata suke tsaye. Durƙushewa ta yi a ƙasa tare da fara magana cikin rawar murya. Abba, don Allah ka yi haƙuri, insha Allah ba za a yi abin da zai sanya ka a cikin ɓacin rai ba. Abba, daman ni wallahi ba a san raina aka karɓo kayan ba, don haka ka yi haƙuri, wallahi za a mayar mashi. Amma Abba, don Allah kar hakan ya zama san kar amma Abba, don Allah kar sanadiyar haka ranka ya ɓaci. Amara ta faɗa tana ƙarashe sakin kukan da take riƙewa ɗin. Tausayin Amara ɗin ne ya kama Malam Kabiru ɗin da Gwaggo Sa'adatu. A hankali Malam Kabiru ya dube ta ya fara magana. Amara, ko kaɗan raina bai ɓaci ba. Kuma bana fatan Allah ya kawo ranar da zaki zamo sanadiyar ɓacin raina. Ke ɗin yarinya ce mai biyayya, don haka ina son ki ɗauki wannan abin da nake shirin yi a matsayin shine daidai. Share hawayenta Amara ta yi sannan ta ce, Abba, komai ka aikata a gare mu shine daidai. Ba mu taɓa ɗaukar wani hukunci da ka zartar a cikin gidan nan a matsayin ba daidai ba, don haka komai ka zartar za mu karɓe shi ko da bai mana daɗi ba. Sosai Gwaggo Sa'adatu da Malam Kabiru suka ji daɗin maganganun Amra ɗin, inda suka shiga sanya mata albarka. A daren ranar Malam Kabiru ya kira Umar ya sanar da shi akan hukuncin da ya yanke ɗin, ya ce kuma maza maza ya sanar da Anwar ya zo ya ɗebi kayan shi. Duk yadda Umar ya so ya fahimtar da mahaifin nashi akan Anwar ya yi hakan ne don Allah, amma ina, Malam Kabiru ya ƙeƙeshe ƙasa kasancewar shi mutum ne mai magana ɗaya. Haka Umar ba dan ya so ba ya kira Anwar ya mishi bayanin komai, kuma alhamdulillah Anwar ya fahimta, inda ya zo ya ɗauki kayan. Sai dai fa Anwar yana komawa gida ya sanar da mahaifin shi cewar yana so a zo a tambayar mishi izini a wajen mahaifina. Hakan kuwa aka yi. Ana saura sati ɗaya na tafi makaranta iyayen Anwar suka zo suka nemi izini a wajen mahaifina, kuma cikin ikon Allah mahaifina ya ce a bashi kwana 2 kamar yadda mahaifin Amra ya faɗa. Hakan kuwa ta kasance. A cikin kwanaki biyun da ya faɗa ya kira Amra ya tambaye ta shin ko ina son Anwar. Shirin da na yi shi ya bashi damar fahimtar komai, inda ya ce ta tashi ta tafi. Amara bata tashi tafiya makaranta ba sai da aka tabbatar da an gama komai na maganar auren su da Anwar ka kawai rana ce ba a sanya ba, amma dai an bashi ita an gama komai, maganar aure akwai ta akan Amara. Cikin kwanaki kalilan ɗin da suka rage wa Amara na tafiya makaranta, Malam Kabiru mahaifin Amara ya yi duk yadda zai yi, ya yi bakin ƙoƙarin shi, inda ya mata siyayya duk wani kayan buƙata daidai ƙarfin talaka. Gogo Sa'adatu ma ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta haɗa min ɗan abubuwan da ba a rasa ba, irin su kayan yaji, niƙaƙƙen kayan miya, mai, manja, daddawa, taliya, yar murji, yajin barkono da yajin kuli-kuli da sauransu dai, duk sai da ta tabbatar ta haɗawa Amara. Su yayi shan ma sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun taimakawa Abba an mun siyayya daidai ƙarfin talaka, ba abin da aka rage ni da shi. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau ta kama ranar da Amara za ta tafi makaranta. Tun asuba ta tashi ta yi sallah, bata koma bacci ba, ta shiga shiryawa. Sai da ta sa kaya sun kai wajen 5 tana cirewa, ita a dole bata yi kyau ba. Da ƙyar dai Gwaggo Sa'adatu ta nemo mata wata atamfa mai ruwan ganye da hijab har ƙasa. Dama Amara ba ta sa mayafi. Karfe 7 daidai Yaya Hisham suka zo shi da Umar dan tafiya raka Amra makaranta, inda za ta fara karatu a Ahmadu Bello University Zaria, fannin medicine. Malam Kabiru ne ya aiko kiranta, inda ta je ta same shi a cikin ɗakin shi. Zama ta yi a gefen shi, inda Gwaggo Sa'adatu take zaune daga ɗayan gefe. Amra. Malam Kabiru ya kira sunan Amra ɗin cikin wata irin murya da bata taɓa jin shi da ita ba. Saurin ɗago idonta Amra ɗin ta yi sannan ta ce, "Na'am Abba." Jikinta duk ya yi sanyi. Amra, yau dai gashi Allah ya yi za ki tafi makaranta. Na yi iya duk ƙoƙarin da zan yi na ga na yi miki abin da ya kamata, don haka duk abin da kika gani kawai ki yi haƙuri da shi. Sannan abu na gaba Amra, don Allah ƙawaye, ki san irin ƙawayen da za ki yi mu'amala da su, saboda a wannan zamanin ƙawaye sai an tona ake samun na kirki. Amra, duk abin da za ki yi kar ki manta daga gidan da kika fito, kar kuma ki manta da ke wace ce da kuma matsayin mahaifinki.
Mutunci, Amra, ki riƙe mutuncinki, sannan kar ki ringa hangen rayuwar wasu. Ki haƙuri da abin da kika je da shi, kar ki ce dan wance tana da abu kaza ki ce ke ma sai kin yi. Na sani, Allah ya sani, ga 'yan uwanki nan shaida ne, tarbiyya daidai gwargwado na baki ita Amra. Idan har kika yi watsi da tarbiyyar da na baki Amra, baki min adalci ba, sannan kin cuci kanki, ba ni kika cuta ba. Don haka zan ƙara maimaita miki, ƙawaye ki kula da su, ban ce kar ki kula ƙawa ba, amma dan Allah ki san irin ƙawayen da za ki yi mu'amala da su. Allah Ubangiji ya kare ki, ya baki abin da kika je nema, ya kuma dafa miki a harkar karatunki. Tunda mahaifin Amra ya fara magana, jikin Amra ya yi wani irin sanyi kamar ruwan firij. Wasu hawaye ne suka shigo biyowa ta kuncinta. Ita kam ji ta yi a lokaci guda karatun ya sare mata a rai, har ta ji kamar ta ce ta fasa. A hankali ta sanya hannu ta goge hawayen fuskarta, sannan ta buɗe baki ta fara magana. Abba, insha Allah, kamar yadda ka yadda cewa ka bani tarbiyya daidai gwargwado, Abba, na maka alƙawarin ba zan taɓa watsa maka ƙasa a ido ba. Abba, insha Allah zan yi karatu kuma zan zo maka da kyakkyawar sakamako wanda za ka yi alfahari da ni. Abba, fatana shine kawai ka taya ni da addu'a kamar yadda kake mun kullum. Ba zan taɓa fatali da irin tarbiyyar da ka bani ba. Abba, wannan alƙawari ne na ɗaukar wa kaina. Kuka sosai Amra ta shiga yi kamar an aiko ta. Rungume ta Gwaggo Sa'adatu ta yi, sannan ta shiga bubbuga mata bayanta alamar rarrashi. Sai da ta rarrashe ta kafin ta tashi, inda suka fice a gida don mata rakiya zuwa tasha su hau mota. Sai dai suna fita suka tarar da Anwar a tsaye a ƙofar gidan a jikin motar shi. Bayan da suka iya haka Goggo Sa'adatu da Hisham da Umar suka shiga motar. Bayan an sanya kayan Amra a bayan motar, suka kama hanyar Zaria ɗin daga garin Giwa. Amra sosai take kuka, ga wani irin matsanancin faɗuwar gaba da take ji tun da suka kama hanyar zuwa garin Zaria ɗin, wanda ta rasa gane kanshi. Allah sarki, ashe mafarin tarwatsewan duk wani farin cikin ki ne Amra. To masu sauraro, duka duka a muka kawo ƙarshen part 12 na labarin Fansar Fatalwa. Kada a manta a ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha ta Atwa TV da ke kan YouTube. Sannan a danna mana subscribe idan farkon zuwan ku kenan, a kuma danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ga waɗanda kuma tsaffin subscribers namu ne, ma'ana waɗanda suna a tare da mu tun farko, muna buƙatan ku taimaka ku taya mu sharing, ma'ana ku taya mu yaɗawa, kuma ku yi mana like, ku kuma ajiye mana comment, musamman idan kuka ga akwai wasu kusakurai da muke yi, tabbas za mu gyara. Farin cikin ku shine burinmu. Atwa TV, farin cikin al'umma. Taku har kullum mai muku.